Brigade ta 17 da a turanci ake kira da 17 Brigade da ke Katsina dai ta shirya gudanar da shirin kula da kiwon lafiyar ga al'ummar jihar Katsina da ke fama da matsaloli daban-daban kuma a kyauta, kamar yadda kwamandan rundunar sojin Brigadier General Ibikunle Ajose ya shaida.
Well, the exercise is to improve our relationship with the good people of Katsina. Like I said yesterday, we've had wonderful cooperation with the people across all the local government areas, and we just want to improve our civil military relation. That it's not all about just war, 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 war. There are other sides to the army too, and we also want to give back to them by offering this free medical service.
A ranar farko dai sojojin sun gudanar da shirin ne a makarantar sakandaren Natsinta da ke barikin soji ta 35 a Katsina da ke da jimillar ɗalibai kimanin 4,485, kuma kwamandan sojojin ya ce fatar su a duba lafiyar kowane ɗalibi.
We conduct a number of tests, blood pressure, sugar test, blood group, hepatitis, and other tests. And we also intend to follow up on cases that are quite severe. The brigade will follow them up to ensure that the students actually improve their state of health.
A shirin da suka gudanar ma a hedikwatar brigade ta 17 da ke cikin ƙwarar birnin Katsina da suka gayyaci ɗaukacin al'umma, kwamandan sojojin ya ce za su gudanar da shirin kula da lafiyar tun daga safe har yamma ga jama'a.
You can see we have a reasonable number and it's going to last the whole day. So I'm sure when this one's finished, another group of people will come.
A nan wata marar lafiya ce da ta amfana da shirin ake duba mata lafiyar haƙoranta. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin kula da lafiyar na kyauta da sojojin suka gudanar sun tofa albarkacin bakinsu.
An man awo na jini, na hawan jini, sannan sun tambaye ni me ke damuna, na gaya musu ina da hawan jini da ulcer da ciwon suga. Hawan jini wajen shekara 30 kenan ina da shi. Mai na shima. An bani na hawan jini da na ulcer aka bani.
Kin biya kuɗi ko kuwa dai?
Ban biya kuɗi ba.
To kyauta.
Bani eh. Domin haka na gode wannan hukuma ta sojoji da suka buɗo wannan abun, saboda mun daɗe da su suna ta yi, za sai dai su ta abin nan ɗinsu, bana kuma Allah ya kawo sun ba mu wannan taimako.
Hajiya, ta wace hanya kika samu saƙon cewa sojoji za su gudanar da wannan aiki?
Shekaran jiya na ji a rediyo ana faɗa, amma kuma har yau sai mai gida na jiya sai ya gaya mani, ya ce mu zo nan za a ba da taimako. To sai da muka zo sai na ga wajen sojoji ne, sai na ga jiya, ai jiya ma sun yi a can Army Barrack da makaranta. Na ma na ji an hiɗi za su kuma yi daban na mutane, amma ban san ko ina ne ba.
To Hajiya, wasu zaki ga cewa kamar suna ɗan tsoron sojoji, me ya ƙarfafa maki gwiwa ke kika zo?
To ai ni ina da sojojin.
Kowane lokaci muna tare da su, kuma sannan muke da su lafiya lau. Saboda haka duk abun da aka ce za su yi, ba mu jin tsoron komai, sai mu je gaban mu gaɗi. Sai mu je gaban mu gaɗi, saboda mun san babu wani abun da za su yi mamu. Mu kuma dama muna tare da su kowane lokaci. Tunda ainihin mu sojoji airport Kambara na aka fara sabke su. Saboda haka muna tare da su tun muna ma ƙanana har muka kai ga mun zama manya, muka shiga aikin gwamnati. Yanzu na aikin gwamnati na hita, ina gida aka aika mana cewar ana nan za a yi ma jama'an musulmi ƙoƙari ta hanyar ido su samu lahiya.
Kuma an ce ai kyauta ne.
Haka aka faɗa. Eh, ni dai an ce mana in zo ana za a yi aiki bakin gwargwado kan taimakon jama'an musulmi.
Sojoji na shirya makamancin wannan biki duk shekara domin murnar ranar da aka kafa hukumar soja a Najeriya. Hedikwatar tsaro ta ƙasa dai ta gudanar da nata shirin a jihar Imo a wannan shekara. Daga Katsina, Abdullahi Garba.